Rundunar sojan Pakistan ta kuɓutar da adadi mai yawa na fasinjoji da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a kudancin ƙasar. Ƙungiyar EU ta rama wa gwamnatin Trump ta Amurka aniyarta ta hanyar ƙaƙaba mata harajin fito akan wasu kayayyakin da take kerawa. Angola ta sanar da shirin tattaunawar wanzar da zaman lafiya ta keke da keke tsakanin gwamnatin Congo da ƙungiyar M23 ko M23. Pakistan ta ƙaddamar da wani gagarumin farmaki na ceto fasinjojin jirgin ƙasa da mayaka suka yi garkuwa da su a tsaunukan kudu maso yammacin ƙasar. Majiyoyin tsaro sun ce an yi nasarar kuɓutar da fasinjoji 190 a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, tare da halaka 'yan bindiga 30 a aron gama da suka yi. Sai dai kuma ana ci gaba da tsare adadi mai yawa na waɗanda aka yi garkuwa da su. Sannan fasinjoji da aka sako sun bayyana cewa sun yi tafiya na sa'o'i cikin tsaunuka kafin su kai ga tudun mun tsira. Wasu 'yan bindiga ne suka kai harin bam a wani ɓangare na layin dogo a jiya da yamma a lardin Balochistan mai iyaka da Iran da Afghanistan, inda ake ci gaba da samun karuwar hare-haren 'yan aware. Ƙungiyar 'yan tawayen Baloch ce ta ɗauki alhakin kai wannan harin. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanar da ɗaukar matakin ramuwar gayya akan Amurka ta hanyar ƙaƙaba mata ƙarin kuɗin fito kan albarkatun noma da kayayyakin masana'antu da take kerawa. Wannan matakin dai zai fara aiki a ranar 1 ga watan Afrilu, ya kasance martani ga matakin da gwamnatin Trump ta ɗauka na ƙara harajin fito na kashi 25 daga cikin 100 a watan da ya gabata kan dukkan kayayyakin wato ƙarafa da goran ruwa. Waɗannan matakan na EU za su shafi kayayyakin Amurka na euro biliyan 26, ciki har da tufafi da latronic da kayayyakin noma. Shugabar hukumar zartaswa ta EU Ursula von der Leyen ta faɗa a cikin wata sanarwa cewa ƙungiyar ta Turai za ta kasance a shirye don tattaunawa da gwamnatin Amurka wajen samar da maslaha a rikicin na kasuwanci. Sai dai Burtaniya, wacce ba ta cikin ƙungiyar Tarayyar Turai, ta ce ba za ta ƙaƙaba wa Amurka matakan ramuwar gayya na kuɗin fito ba. Amma dai gwamnatin ta Burtaniya ta nuna takaicinta game da matakin da Washington ta ɗauka na sanya harajin kashi 25 daga cikin 100 a kan karafa da goran ruwa a Turai. Rasha ta bayyana cewa tana jiran sanarwa a hukumance daga Amurka kan ƙudurin tsagaita buɗe wuta na kwanaki 30 a Ukraine, wadda fadar mulki ta Kiev ta amince da shi a Jidda na Saudiya bayan shafe fiye da shekaru 2 ko kuma shekaru 3 ana yaƙi. Kakakin wato Kremlin Dmitry Peskov ya faɗa a wani taron manema labarai cewa za su dogara kan wani zama da Amurkawa a cikin kwanaki masu zuwa domin samun cikakkun bayanai kan shirin na wanzar da zaman lafiya. Ƙawayen Ukraine na yammacin Turai sun buƙaci Rasha da ta bayyana matsayinta kan ƙudurin tsakaita buɗe wutar. Amma dai wato tuni shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz da ma dai manyan jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai suka yi maraba da yarjejeniyar. Ita ko ƙasar Sin da ke ɗaukar kanta a matsayin 'yar ba ruwanmu a rikicin ta yi jirwaye ne mai kama da wanka kan shawarar tsagaita buɗe wuta. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Gwamnatin Angola ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a gudanar da tattaunawa a birnin Luanda tsakanin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ko M23 da ta ƙwace yankunan gabashin ƙasar. Cikin wata sanarwa da ta fitar, fadar shugaban ƙasar Angola, wacce ita ce mai shiga tsakani a rikicin, ta ce za ta tuntuɓi ƙungiyar M23 ko M23 da wakilan Kinshasa a cikin kwanaki masu zuwa domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a gabashin Congo. Dama dai hanyar diplomasiya ta tsaya cik sakamakon kin amincewa da shugaba Tshisekedi na Congo ya yi da matakin ganawa da ƙungiyar M23 ko M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Gwamnatin ta Congo dai ta ce sama da mutane 7,000 ne aka kashe a hare-haren da 'yan tawaye suka kai a gabashin ƙasar ta. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta bayyana matuƙar damuwa dangane da kafa gwamnatin haɗin gwiwa da ke adawa da ta Khartoum da dakarun RSF da ƙawayenta suka yi a wato suka sanar a Sudan. Matakin da EU ta ce yana da haɗari ga raba ƙasar da ke fama da yaƙin basasa. A ƙarshen watan Fabrairu ne aka rattaba hannu kan yarjejeniyar kafa gwamnatin RSF a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, wacce ta ƙudiri aniyar gina ƙasa da ba ruwanta da addini da kuma za ta yi mulki bisa 'yanci da daidaito. Amma ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi kira ga ɗaukacin membobinta da ma dai ƙasa da ƙasa da kada su amince da duk wata gwamnati da ke neman dara Sudan gida biyu sakamakon yaƙi.
Wannan rikicin da aka kwashe kusan shekaru 2 ana gwabzawa a Sudan ya sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba sama da mutane miliyan 12 da muhallansu. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe da ya fassara ya kuma kawo mana labaran na duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na wannan lokaci za mu je ƙasar Ghana inda aka gabatar da kasafin kuɗi na ƙasar na wannan shekara. Za mu ji batutuwa da suka kewaye wannan kasafi na kuɗi. Sannan za a ji halin da wato ɓangaren tsaron Jamus ke ciki inda rundunar sojin ƙasar ta Bundeswehr ke ci gaba da rasa makamai da ma ma'aikata a cewar wani binciken. To amma yanzu zan faro daga jamhuriyar Nijar inda 'yan ƙasar ta Nijar suka fara nuna gamsuwa da irin ci gaba da aka fara samu akan shawo kan matsalar ƙarancin man fetur da ake gani a ƙasar a baya-bayan nan. Da kuma musamman rawar da ƙasar Najeriya ta fara takawa wajen taimakawa Nijar ɗin wato shawo kan wannan matsala. Ko da ke har yanzu ana ci gaba da samun layuka na ababen hawa a gidajen sai da man. Wasu bayanai na cewa matsalar ta kusa kawo ƙarshe bayan da babbar wato matatar man fetur a Nijar ta Soraz ta samar da ƙarin mai a yayin da aka a share guda. Nijar ɗin ta yi odar ƙarin man daga makociya Najeriya. Wakilin mai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Irin ta taɓurzar da yau kusan kwanaki 10 kenan da masu ababen hawa ke yi a wajen neman mai a gaban gidajen mai na birane da ƙauyuka a ƙasar ta Nijar. To sai dai gamsa dukkan alamu wannan matsala ta kusan kawo ƙarshe baya da makwabciyar ƙasar ta Nijar cewa da Najeriya ta dage wajen taimakawa ƙasar a cikin wannan kokowa. Wasu majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar wa DW da cewa ƙasashen guda biyu na Nijar da Najeriya sun samu cimma wannan matsaya ne a sakamakon wata ziyara da babban daraktan kamfanin dillancin mai na ƙasa na Sonidep ya kai a Najeriya, inda ya gana da hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki a harkar mai a ƙasar ta Najeriya, waɗanda suka tabbatar masa da za su taimaka wa Nijar ɗin shawo kan wannan matsala cikin gaggawa. Wata majiyar ta daban ta tabbatarwa da DW da cewa mahukuntan Najeriya sun ba da izinin shigo da tankokin mai sama da 300 a matakin farko a cikin ƙasar ta Nijar, inda tuni matsalar ma ta fara ragewa kamar da yadda Malam Usman mai lakabin Kojo, shugaban wani gidan mai na birnin Yamai, ya bayyana mini.
Lalle mun samu matsalar ƙarancin mai, kuma yanzu abin ya fara warwarewa. Tunda gidajen mai suna nan ga samun mai. Muna samun mai na shigo mu daga Najeriya da nan a ƙasar tamu Niger. Ni yanzu nan zancen da nake ma, tsakanin shekaran jiya zuwa yau na sauke litir 10,000. To kaga ko kenan can inda da kyar za ka samun 2,000, yanzu cikin kwana 2 ka sauke 10,000 da sauƙi.
Najeriya da Nijar na cikin zaman doya da manja ne dai tun bayan juyin mulki. Sai dai wannan bai hana ba a yau waɗannan ƙasashe guda biyu 'yan uwan juna su yi tarayya wajen neman shawo kan wannan matsala ta ƙarancin man fetur a ƙasar Nijar. Lamarin da Malam Sule Umar ya ce babban darasi ne ga ƙasashen guda biyu.
Kaga cikin wannan matsala ta mai da muka samu, cikin ikon Allah, cikin gaggawa an je an samo mai wato Najeriya wadda makwabciya ce, ga shi nan kusa, ba sai an je an ƙetare teku ba an wahala. Wato alamomi ne wanda ke nuna cewa da waɗannan ƙasashe ƙasashe ne da Allah ya riga ya su tare. Duk wani mataki da za a ɗauka na saba kyautata zumunta tsakanin wannan ƙasa baya da tasiri. Tsakaninmu da Najeriya zumunci ya zama wajibi, ya kamata shugabanni su diba da idon rahama su kyautata zaman lafiya tsakaninmu da ci gaban hulɗa da kasuwanci tsakaninmu, saboda shine alheri.
Da za ka dai ko baya ga man fetur da Nijar ɗin ta ɗauko daga Najeriya, bayanai sun tabbatar da cewa babbar matatar mai ta ƙasar Nijar ta Soraz ita da kanta ta dage wajen samar da ƙarin man, inda yau kwanaki 3 a jere take samarwa da kamfanin dillancin mai na ƙasar ta Nijar na Sonidep da lita miliyan 2-2 a kowane yini. Sai dai duk da haka, Malam Muhammadu Gamace, shugaban ƙungiyar direbobi ta Nijar, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakan hana faruwar irin wannan matsala a nan gaba.
Gaskiya Sonidep ta ƙara ƙoƙari don saboda ta yi oda mai da dama a zo a cika tankuna, tunda muna da tankuna da yawa yau, kamun Allah ya kawo mana sauƙin ƙare wannan matatan mai ta biyu ta jihar Dosso.
Sai dai zaka ana ci gaba da samun layukan ababen hawa a gidajen mai na birnin Yamai.
Amma kuma kamfanin na Sonidep ya ce komai zai kawo ƙarshe nan zuwa ƙarshen wannan mako, domin hatta ɗaruruwan tankokin mai da ta yi oda da ƙasar Togo na gaba da isowa zuwa birnin Yamai. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin sai kuma Najeriya, inda a Najeriya Sanata Natasha Akpoti Uduaghan.
Wannan takaddama ta zama babbar rikici a yanzu a tsakanin sanata na
To da fatan za a wani ahuwa, za mu koma Najeriya, inda Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, wadda aka dakatar daga Majalisar Dattawan Najeriya, ta bayyana a Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙorafin da take yi na zargin cin zarafinta da ma ƙoƙarin yin lalata da ita. Zargin da take yi kan shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio. Wanda da ya sanya nuna damuwa kan zubar da martabar majalisar da ma mutuncin Najeriya a idanun ƙasashen duniya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Wannan takaddama ta zama babbar rikici a yanzu a tsakanin Sanata Natasha Akpoti da Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da ita na tsawon watanni 6. Ta ɗauki sabon salo ne bayan da cikin ban mamaki sanatan ta kwancewa Majalisar Dattawan Najeriya da ma ƙasar zane a kasuwa a lokacin da ta bayyana zargin da take yi wa Sanata Godswill Akpabio na cin zarafinta a ƙoƙarin lalata da ita a gaban ƙungiyar mata 'yan majalisa da ke Majalisar Ɗinkin Duniya a zaman da ta yi a birnin New York na ƙasar Amurka. Tana neman ƙungiyar ta kawo mata ɗauki ne domin tabbatar da cewa an yi mata adalci. To sai dai tuna ake mai da martani akan tasirin da wannan zai iya yi da ma batu na martaban majalisar da Najeriya da ta tallata lamarin a gaban ƙasashen duniya a yanzu. Honorable Ibrahim Bello Rigacikun tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya ne.
Majalisa mu dokokinmu ba yanda za a yi abin da aka yi a majalisa ka kwashe shi ka je kashe wani wuri. Wannan ma wani aiki, wani ma laifi ne shi daban. Kuma sannan a ce abin da za a yi wanda ake so a gyara a nan, a ce an yi shi a duniya an jirgi tallansa, wani abu ne wanda kuma za a ce ya zubar da mutuncin Najeriya ko ya zubar da mutuncin 'yan majalisu. Duk irin abin da ake yi nan ya kamata a yi shi a nan ne, a gama shi a nan. Su ainihin wannan majalisar ƙungiyar wannan ɓangaren majalisun an dai kai musu kwara, kuma iya sai dai su nemi alfarma domin ba za su katsalan da ainihin dokokinmu na majalisa ba, na majalisar dattijai ba. Ba wani tasirin da zai yi.
Wannan rikici ya zama tamkar wutar kara da sai ta yi kamar talafa a sake iza ta ta ruru. Comrade Muhammad Ishaq, sakataren jam'iyyar PRP a Najeriya, ya kamata a duba abin da ya sanya aka kai ga wannan mataki.
Wannan ɗaukar magana da ta yi da ta kai Majalisar Ɗinkin Duniya zai shafi mutuncin Najeriya. Ba a so haka ba. To amma kafin mu dubi wannan, ya kamata mu dubi to me ya jawo ta yi haka. Watakila inda a ce an iya shawo kan abin a cikin gida, da watakila an shawo abin tun kafin a zo wannan gaba. To shi dama duk lokacin da ka gagara daƙile ciwo ko matsala a matakin da ya kamata a daƙile shi, to yakan iya fita kuma ya je wurin da ba ka so.
Majalisar Dattawan Najeriya dai na fatan cewa bayan dakatar da Sanata Natasha na tsawon watanni 6 lamarin zai lafa, kamar yadda ta yi amfani da irin wannan salo a kan Sanata Abdul Ningi da Sanata Ali Ndume, amma maimakon haka sai ƙaruruwa lamarin yake. Domin kuwa akwai ƙungiyoyin matasa da kirajin kare dimokuraɗiyya da ke ci gaba da kiraye-kiraye amma da ba da wa'adi na cewa lallai a ɗauki mataki na dawo da ita ko kuma su san abin da za su yi. Ambasada Abdul Dan Bature shine shugaban ƙungiyar matasa masu rajin kyautata mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya.
Su duba iyakan laifi da ta yi su mata hukunci a kai. Kuma ita wannan 'yar majalisa suka kora 'yar arewa, ita Senator Natasha, su janye mata wannan kuduri, su yi gaggawan dawowa da ita. Muna kiran shugaban kasa da ya duba wannan kuduri da wannan zargi da ake mashi Senator Akpabio, saboda abu ne na siyasa, kuma lokacin siyasa mu tada mota kuma mu tura mota ta tashi ta bar mu da hayaki.
Ko da yake Sanata Natasha a korafin da ta gabatar ta fito karar a fili ta ce ba ta yi ne da nufin zubar da mutuncin majalisa ko Najeriya ba. To sai dai masharhanta na bayyana cewa kai korafin zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya zai dagula ƙoƙarin da wasu 'yan majalisa da ma ƙungiyoyin kare haƙoƙin mata ke yi na ganin an yi wa Sanata Natashan sassauci akan dakatawar da aka yi mata. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To idan muka je ƙasar Ghana kuwa, gwamnatin ƙasar ce ke hasashen kashe CD biliyan 50 da ma yanka akan wato a matsayin kasafi na kuɗin ƙasar na gwamnati a wannan shekara.
Wanda masana kuwa da jama'ar Ghana ke mai da martani a kai, kamar yadda ya zo cikin wannan rahoto da wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana daga Accra.
Kasafin gwamnati a Ghana na shekarar 2025 da ministan kuɗi ya gabatar mai takin maido da komadar tattalin arzikin ƙasar, daga cikin manyan matsalolin gwamnati a Ghana akwai maganar basussuka da suka yi wa gwamnatin katutu a kimanin CD biliyan 720, haka da faduwar darajar CD ba kakkautawa akan muhimman kuɗaɗen kasuwanci na duniya. Sai dai jim kaɗan bayan kammala sauraron ministan kuɗin, ga bayanin manazarci a harkokin kuɗi da tattalin arziki a Ghana, Hamza Attijani.
Game da kasafin kuɗi, gwamnatin ta fito da sare-sare wurin ga cewa za ta tar da darajar CD. To idan ko an yi an tabbatar da shi, basussuka da ƙasar Ghana ta tara na ƙasashen waje za ta iya biya ba da ta sha wahala ba.
Sai dai ga jama'ar ƙasar, la'akari da yawan harajin da aka soke kama daga na cacar ƙwallo wato betting tax, COVID-19, na hayaki mai guba da sauransu, ga ra'ayoyinsu.
Eh, muna ra'ayi a cire, don mu ma da kanmu abin ya affect, har da na cacan duka a cire. Don ba wani amfani da muke gani kai.
Budgetin da suka rage dai sun yi, to ina fatan yawancin Ghanaians an samu sauƙi.
Wani ɓangare ya fi kwanta maka?
Shanin kiwon lafiya da shanin kuma haraji.
Abin da kake hasashen ji shi kaji ko dai akwai sakiya?
Ni dai akwai sakiya kadan domin promising nan.
Alkawura.
Alkawaran da ya yi ya yi.
Ga 'yan kasuwa waɗanda muhimman kuɗin kasuwanci shine dalar Amurka da ke gasa musu aya a hannu a 'yan shekarun da suka shuɗe sakamakon hauhawan dalan. Ga hiranmu da wani ɗan kasuwan.
Ya sunan ka?
Sunana Lasina. Yanzu dai yanda muka gani dolan nan, dolan ya yi stable.
Ya tsaya.
Ya tsaya, shine bai tai bisa ba, bai zo kasa ba.
Kenan yanzu akwai tsadan kasuwanci Ghana kenan yanzu haka.
Eh, yanzu dai haka dai. Da akwai tsada amma yanzu ya yi sauƙi. Tun watanni 3 abin CD 10 har yanzu CD 10 ne, ba kara ba.
Shi kuwa Hafiz Saidu Gwanja a layin Zigiza ya ce maganar noma shine fi sosa masa rai sakamakon tsadar abinci.
Batun ɓangaren noma da ya yi, ni na gan wurin da ya yi, wancan gwamnatin da aka kau da shi. Ya zo yi zance kan batun noma kuma ba mu gani ba. Ka shiga kasuwa sayan bodiye gashi da tsada, ka je sayan Wurin rogo duka an ka je duka yayi tsada.
Ayawa kenan.
Amma wanga muna so mu ga abin da Allah zai yi gaba.
Uwa uba dai shine ɓangaren ilimi da sabuwar gwamnatin ta yi alkawarin bada ajin farko a jami'a kyauta. Ga bayanin Ibrahim Yas, ɗan kishin ƙasa.
Babban matsala na yau shine ta fannin matasa, ta fannin aiki. Yanzu wannan da aka fidda tax a kai ba mu sa ma'aikata kuma yanayi mai wuya ne.
To batun ilimi fa?
Tabbatun fannin karatu da matakin da wannan gwamnati ya doki, muna cikin babban matsala in ba sun sake wani abu ciki ba.
Ƙarshen rahoton kenan. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To madalla gaida Jamila da wannan rahoton. Yanzu kuwa sai abin da ya shafi tsaro a nan Jamus. Inda wani rahoto na bita na shekarar da ta gabata ya bayyana cewa rundunar sojoji na ƙasar Jamus da Bundeswehr na ci gaba da rasa makamai da ma ma'aikata wato mayaka. Kuma ababen more rayuwa su ma sun sukurkuce duk da biliyoyin kuɗaɗen da aka zuba a fannin. Abdurrahman Hassan ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Rahoton mai shafuka 183 wanda kwamishinan kula da harkokin soji a Majalisar Dokokin Bundestag ya bayyana, ya lissafo nakaso da dama da za a iya gyarawa, ciki har da batun ɗakunan kwana da ke cikin barakin da ke da mishkila da ƙarancin makamai da ma na sojoji. Yawancin makaman da Jamus take da su an kwashe su an kai su Ukraine a yaƙin da ƙasar take yi da Rasha. A hali yanzu akwai sojoji kusan 181,000 da ke aiki a rundunar sojoji ta Bundeswehr. To amma idan aka kwatanta da manufar da ake so ta sojin, adadin ya yi kaɗan. Sannan rundunar sojin na samun ragowar sojoji kuma tana tsufa. Rundunar da ta Bundeswehr ta sojojin Jamus na ɗaukar sabbin ma'aikata ne don raɗin kansu babu dole. Sai dai kawai ta hanyar janyo hankalinsu na sanya manya-manyan hotuna na talla a biranen Jamus tare da nuna rayuwar sojojin ta yau da kullum a kafafen sada zumunta. Wannan yana tayar da sha'awa wa matasan. Da haka adadin masu neman zama sojin a Jamus ya ƙaru a cikin shekara ta 2024. Amma da yawa daga cikin sababbin ɗaukar sun daina aiki nan da nan cikin lokaci kaɗan. Ɗaya daga cikin mutane huɗu da aka ɗauka Sun bar rundunar ta Bundeswehr cikin watanni 6 da fara aiki. Yanzu haka dai ana tafka muhawara akan ko za a sake shigar da tsarin nan na ɗaukar sojoji da ƙarfi da yaji